Shi'ita fa innaka mayyitun. Ka rayu duk yanda kake so ka rayu, kai mai mutuwa ne ya Rasulullah. Shi yasa Allah ke cewa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Ya kuma cewa innaka mayyitun wa innahum
إنك ميت وإنهم ميتون.
Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Allah bai sanya wani dan adam zai dawwama a wannan duniyar ba. Afa in mitta, yanzu manzon Allah zai yi wafati ya koma zuwa ga Allah, humul khaliduna, akwai wanda zai dawwama a wannan duniyar? Wallahi babu. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa yabqa dhunubi wal ma'asi kama hiya. Da wannan duniyar tana dawwamar da mutanen da ke cikinta, da yanzu annabi yana da rai, da yanzu manzon Allah yana wanzu. Walakinnaha tafna, duniyar za ta ƙare, wa yafna na'imuha, ni'imar duniyar ma za ta ƙare, wa yabqa dhunubi wal ma'asi kama hiya. Ba abin da zai wanzu daga zunubai sai sabo kamar yadda suke faruwa. Distinguished Senator, Allah ya ɗora amanar mutanen Yobe a hannunku. Allah ya ɗora amanar mutanen Najeriya a hannunku. Mu a matsayinmu na almajirai, amana ne mu gaya muku gaskiya. Al'umma na cikin wani hali. Idan ana son gyaran Najeriya, da ku za a gyara ta. Idan Najeriya za ta ɓaci, da ku fa Najeriya za ta ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ɗaya daga cikin mu face yana wata ƙofa daga cikin ƙofar addinin musulunci. To kowa ya ji tsoron Allah, kar a ci musulunci yaƙi ta ƙofar da Allah ya ije shi. Mu ɓangaren mu wa'azi ne namu, shine Allah zai tambaye mu akai ran tashi alƙiyama. Ku jagorori ne, shugabanni ne, wallahi sai Allah ya tambaye ka yanda ka jagoranci mutanen Yobe ta Gabas ranar tashin alƙiyama. Ni kuma nauyin da ke kaina na sauke. Jama'a, haka ne? Na gaya wa sanata gaskiya ko ba masa ba? Na fita? Allah ya shaida na sauke nawa nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya dora wa shugabanci, akwai kulliyatul khams, abubuwa guda biyar da za a tambaye shi akan saran tashin alƙiyama. Abu na farko, za a tambayi rayuwar bayan Allah, duk jinin da aka zubar, to sai kuma Allah ƙarin bayani. To Allah ya taimake ku, kuma gashi an samu zaman lafiya a jihar Yobe, to ƙasar ma muna roƙon Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Abu na biyu, sai Allah ya tambaye ku addinin bayan Allah. Alhamdulillahi, zuwan mu gidan nan ya nuna gida ne na addini. Abu na uku, sai Allah ya tambaye ku dukiyar bayan Allah, taro da sisi. Sai kun tsare dukiyar bayan Allah, kada wasu haka nan kawai su zo su ƙwace mutane dukiyarsu. Abu na huɗu, sai Allah ya tambaye ku hankulan al'ummar ku, kada a bari wasu miyagun mutane su zo da ƙwayoyi ko wasu abubuwa na shaye-shaye su kangarar da al'ummar. To sai abu na biyar, nasaba, gidajen fasadi, gidajen mata. Dole ku sa ido ku tabbatar an kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya dausayin Hajiya ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara shigar da mutuwan nan a cikin zuciyarka, yanda kake tausaya ma al'umma, Allah ya ƙara sa maka tausayinsu. Ni'ima ce Allah ya maka wani ya zo da matsala wurinka. Da Allah ya ga dama, kai ne zaka da matsalar ka wurin wa? Wurin wasu. To sai Allah ya tsamo ka. Annasu bin nasi ma damal wafa'u bihim wal usr wal yusr sa'atun wa awqatun, fa akramun nasu ma bainal wara rajulun yuqda ala yadihi lin nasi hajatu. To la taqta anna yadal ma'ruf an ahad, in kunta taqdiru fal ayyamu taratu, washkur sani'atu fadlillahi iz ju'ilat ilayka la laka inda nasi hajatu. Qad mata qaumun wa ma matat fada'iluhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatu. Malam ya ce mutane yan uwan mutane ne, matuƙar za a cika wa juna alƙawari. Da tsanani da sauƙi lokaci ne, in wannan ya tafi wannan zai biyo baya. To mafi daraja a cikin mutane wanda Allah ya sanya biyan buƙatun mutane a hannunsa. To kai ko da Allah ya sa matsalolin mutane a hannunka, la taqta anna yadal ma'ruf an ahadin. Kar ka yanke hannun alkhairi ga kowa. Cikin mutanen da kake tare da su, mutane uku ne. Akwai wanda suke tare da kai tsakaninsu da Allah, in za ka mutu ku mutu tare, in za ka rayu ku rayu tare. Akwai waɗanda suna tafi tare da kai ne don kafi ƙarfinsu.
Billahi lazi da sun fi ƙarfinka da sun fisgo ka. Ka fi ƙarfinsu ne ba yanda suka iya. To su ma iya haƙuri da su, tafi tare da su. Akwai kuma waɗanda suna tare da kai don abin da za su samu. Wallahi san musu. Ba su a ci gaba da tafiya tare. La taqta anna yadal ma'rufi an ahadin. Kar ka yanke hannun alkhairi ga kowa. In kunta taqdiru, in yau kana da iko, fal ayyamu taratu. Wata rana wani ne akan kujerarka. A qad mata qaumun, ai wasu mutanen sun mutu, amma wa ma matat fadailuhum, aikin alkhairin su bai mutu ba. A cikin jihar Yobe akwai mutumin da da an kira sunan shi a Damaturu, ko bacci kake zaka farka kace Allah ya gafarta masa. Amma wa asha qaumun, wasu suna nan da rai, wa hum fin nasu amwatu. Wannan ne Allah ya sa kafin a sha ruwa ya mutu. To ba daɗin shi ake ji ba. Allah ya sa baka cikin su. Allah ya gafarta wa, Allah ya ƙara haƙuri. Wannan amanar da Allah ya ɗora a kanku, Allah ya ba ku ikon sauka lafiya. In kun ƙare abin da ya fi dacewa gare ku, wanda zai zame muku alkhairi, ya zame ma al'umma alkhairi, ya zame wa jihar Yobe alkhairi, Allah ya tabbatar da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.